Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na baƙonmu a wannan rana. A don haka masu kallonmu, a biyo mu a yi kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da kan zo muku a daidai irin wannan lokaci, a inda mukan kasance tare da baƙinmu a cikin wannan shiri. Na san mai kallon namu zai ce, shin a yau wane ne baƙon namu? To, baƙon namu na yau shine tsohon kwamishina a nan jihar Kaduna, wato Alhaji Yusuf S. Makarfi, sa'annan kuma shugaban kamfanin sai da motoci na Anko Motors, wanda za mu kasance tare da shi a cikin wannan shiri. A ranka dai, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kamar da na gaya muku, za mu kasance tare da shi ne inda za mu ji tarihin rayuwarsa, sa'annan kuma za mu taɓa wasu al'amura da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. A don haka ranka dai, za mu fara a gare ka. Za mu so mu ji menene takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, kamar yadda ka faɗi wannan suna, sunana Yusuf Shehu Makarfi, wanda an haife ni a cikin garin Makarfi a 26 ga watan August, hijira ta 1966 a cikin garin Makarfi. Wanda yake na taso a cikin babban gida, kamar yadda aka sani, mafi yawanci a karkara za ka tashi a gida, akwai gidaje wanda za ka ga akwai sassa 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 da yawa a ciki haka. Wanda yake a irin wannan gida na taso, wanda ke kasan ko wanda duk ya tashi a gida irin wannan, irin mai tsari irin wannan, wanda ya shafi sassa daban-daban, to dole ya zamanto cewa kuma ba za a rasa fuskantar gwagwarmaya kala-kala ba.
Ƙwarai da gaske.
Ni kamar yadda na gaya ma, an haife ni a garin Makarfi, kuma na taso na kai munzalin da za a sani a makarantar boko, wanda kafin a sani a makarantar boko an sani a makarantar allo. Lokacin makarantar islamiyya ba su yi yawa ba.
Fara ba.
Daga nan muna yi, aka zo aka sani a makarantar boko wanda yake Central Primary School Makarfi. Daga nan bayan muna nan muna nan, na kai shekara aƙalla mun kai aji uku, sai aka ɗauko ni aka dawo da ni garin Kaduna, wanda yake na zo akwai yan mahaifiyana, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rasuwa. Aka dawo da ni wurinta, wanda yake muka zauna a Tudun Nufawa a nan Kaduna. Daga nan aka sani a makarantar allo har ila yau, ta wani Malam Lawal a nan kusa da gadar Bazamfare, a kusa da layin Bima Road. Daga nan aka sa ni kuma a makarantar boko har ila yau a makarantar LEA Primary School da ke Tudun Wada Kaduna. Aka mai da ni na ci gaba da karatu a nan, wanda yake na kai aƙalla na ɗan dawo baya, na ci gaba a rufe, na ci gaba har zuwa aji huɗu. Kafin nan an ɗan samu gwagwarmaya irin na yarinta. Kamar yadda aka saba, mafi yawanci za ka ga mutum ya zo a bisa hali na yarinta, yakan zo ya ci, ya tsinkayi kanshi a wani yanayi.
Haka.
Wanda yake akwai, zan iya tunawa lokacin in an sa ni in je makaranta, lokacin kyauta ake ba da littattafai. Kusan komai kyauta ne. In aka ba ni littattafai na je, maimakon in wuce in tafi makaranta ko kuma zan ma je makaranta, sai in ƙi shiga aji. In zauna a yi ta ƙwallo, a yi ta rigima, daga ƙarshe ma dai sai in zo in manta da littattafan nawa.
A wurin ƙwallo.
A wurin ƙwallo. Sai bayan mun je an koma gida an ce da littattafai na, sannan zazzara ido. Daga baya in na koma makaranta aka ce haka dai aka dinga bugawa. Kai ta kai matsayin ma da an ce in je makarantar saboda yarinta. Sai in ƙi zuwa makaranta. Akwai wani ana kiran shi wani malami, Malam Rakana, a Tudun Wada.
Kusa da kasuwan bacci.
Kusa da kasuwan bacci. To ka san yara gungu gungu almajirai sukan tafi bara.
Haka.
Haka kawai ni in an sa ni je makarantar wani lokacin sai in ƙi tafiya makarantar ma. Sai in je in lallaɓa, lallaɓa, sai in ɗauki kwano in ɓoye. Sai in je in join ɗinsu. Musamman ranar Juma'a. So za ka ga an tafi a je na a je na mutane wanda suka san nan maƙota suna sai su yi mamaki, sai su zo su faɗa a gidan mutum an fa ga wani kaza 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 kaza.
An ga wani almajiri, eh.
In dawo a yi mun faɗa a yi wannan a waye. To Allah da ikonsa dai har na wannan abu ya zo ya wuce.
An gama firamare, eh.
Na zo na bayan mun kai aji huɗu sai akwai wata makaranta da aka yi a LA Badiko kuma. Sai aka kwashe mu waɗansu daga LA Unguwar Sunusi aka koma da su can, eh, aka ɗibe mu ma daga LA Tudun Wada aka koma da mu can.
Saboda an yawa kenan.
So bayan mun kai aji biyar za mu yi common entrance. To har ila yau sai aka ƙara koma da ni Maƙarfi. Da na koma Maƙarfi sai na ƙara koma firamare.
Aji biyar ɗin ka.
Eh, a ban shiga aji biyar ɗin ba, sai na dawo aji uku.
To.
So kaga na ƙara dawo baya.
Aka ƙara mai da kai baya.
Saboda gaskiya a lokacin akwai wasanni irin na yarantaka da sauransu. To Allah da ikonsa na zo na tsaya tsayin daka har na yi na gama wannan karatu. A firamare ana gwagwarmaya dai kala kala. Wato abin da yake bani sha'awa a wannan lokacin tun muna firamare mun ɗan kai kimanin mun fara wayo, tun da mutum ya kai zai kai wajen shekara 10 ko sama da haka. Za ka ga mafi yawanci ma ba mu dogara da abin da za a mana a gida ba. Za ka ga za mu je tun mun kai wajen aji biyar ɗin nan mu muka biya wa kanmu kuɗin common entrance da za mu je mu tafi wurin kasan garin Maƙarfi garin rake ne. Za mu je mu tafi wurin karyar rake wanda za mu yi aiki wanda har za mu iya ɗauka ma a biya mu ko a ɗora mana raken a ka da sauransu a biya mu da shi za mu zo mu yi wannan amfani.
A biya ku.
Ba mu dogara da iyayenmu a lokacin sai an mana wannan abu komai da komai ba.
Haka.
To daga nan Allah ya taimake mu aka zo aka yi common entrance, muka zo muka ci, aka yi interview, aka zo aka yi admission, har na zo na samu makaranta a nan Government Day Teachers College Maƙarfi, lokacin tana Teachers College. Sai muka zo har muka shiga. Muna nan muna nan wannan makaranta kamar yadda nake ƙara jaddada maka, mun ɗan ga abubuwa na rayuwa na gwagwarmaya wanda yake a lokacin akwai abokanmu da muke tare da su da muke karatu kuma a Maƙarfi da muka taso.
Eh.
Za mu je mu mafi yawanci za mu je mu ƙwadago noma.
Ana makarantar sakandare.
Ana makarantar secondary school ɗin za mu yi noma, mu yi noman rake ko mu je mu yi noman masara, ƙwadago dai da ka sani ana yi domin a baka lada in ka gama.
Za kuma je ƙwadago.
Shi za mu yi wanda yake za mu sai kayan sawan mu, za mu biya wa kanmu kuɗin makaranta. Za mu yi abubuwa da dama wanda yake domin mu kare mutuncinmu. A lokacin zan iya tuna waɗansu abubuwa lokacin muna secondary school. Akwai manya manyan yayyenmu wanda yake su sun a lokacin sun kai matsayin da suna university, wasu ma sun gama university. Suna aiki, waɗansu suna aikin banki, waɗansu suna aikin ministry da sauransu. Za ka ga sun zo cikin garin Maƙarfi da motoci kala kala da sauransu tun a wannan lokacin.
Na'am.
Sai ga ana cewa kai dama mu a ce mu ne muke hawa wannan motoci. Na Wane waɗansu a cikin su zama discouraged, su ce, "Kai, na yaushe za mu kai wannan za anya za na ce."
Eh.
Ni akwai wani aboki na, sunan shi Sa'idu Kasimu Ango. Sai mu gaya wa mutane, mu nuna mu cewa mu muna da courage, muna da confidence. Mu ce na ai mu wannan ba wani abu ne, mu muna ganin za mu samu abin da ya fi wannan a tsari na rayuwa.
Rayuwa, eh.
Sai a ta mana dariya, ana kallon mu kamar mu san abin da muke ba.
To, masu kallonmu, wannan kenan, kun dai ji kuma kun gani wato yadda tattaunawar namu ya kasance.